Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dafin Kishi na marubuciya Bilkisu M. Sa'ad, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya firgigit ya ce abin da kika ce shi za a yi. Ya tashi ya mata salama ya ajiye mata kuɗi sannan ya tafi. Bai shiga gidansa ba sai da ya sallar isha'i ya shiga ya samu falon babu kowa. Yaran suna gidan Yaya Alawiya. Ya zauna ya ci abinci ya gama ya haye sama ba tare da ya damu da ya tsaya ganin network news ba. Ga mamakinsa ƙofar ta a buɗe ya same ta a kwance bacci take yi sosai. Ya raba ya kwanta a kusa da ita, rabon da su kwanta tare har ya manta. Ta yi juyi za ta gyara kwanciya ta ji sa kamar a jikin mutum. Ya kuma lalubawa cikin wata murya ya raɗa mata, "Ni ne, kar ki ji tsoro." Yadda duk ta so ta ƙwaci kanta ta kasa, ya shammace ta. Ya juya ta yadda yake so. Rabon da ya samu haka tun kan ya sako magana aurensa, a ɗakinta ya kwana. Da safe ya tashi cikin annishuwa yana zaune yana shan shayi, ita kanta ta san ba ƙaramar takura shi ta yi ba. Sun yi missing ɗin juna sosai. Ya ajiye kofin shayin ya hau sama ya sauko dab da baƙar leda a hannunsa ya miƙa mata, ta saka hannu ta karɓa ta buɗe. Wrapper ce ta 'yan ₦1,000, ta duba takardar jiki ta ga ₦100,000. Ta kalle shi kallon rashin fahimta ta ce, "Kuɗin menene?" Ya ce, "Naki ne, duk abin da kike so a matsayin kayan faɗar kishiya ki siya. Saboda ban san me kike so ba shi yasa na baki ki siya da kanki." Ta ji kamar ya watsa mata wuta kuɗin suka zame mata kamar ta riƙe ƙaya. Ya ce, "Sai abu na biyu, ina son in roƙi wata alfarma a gurinki." Ta yi shiru tana kallon sa tare da sauraron abin da zai ce. "Kin ga ke ce babba a gidan nan. Ina so zan gyara miki ɗakin ƙasa. Yara kuma ɗakin baƙi sai ya zama ɗakin su. Kin ga ba a kawo amarya a barta a ƙasa ba. Gwara ke babba ce, kin riga kin saba, za ki iya zama." Ta kalle shi wani abu ya tokare mata maƙoshi, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "A kan za ka yi amarya zan koma ƙasa, ita ta zauna a sama saboda ka riga ka daina yayina. To sai dai ka bani takardata in bar maka gidanka. Dan ba zan zauna ka wulaƙanta ni ba, gwara in ƙara gaba. Kuɗi kuma ga su nan, bana so ka daɗa ka yi hidimar biki da su." Ta ɗaura masa akan cinyarsa ta tashi ta yi ɗakinta. Da ya daɗe a zaune ya rasa abin da zai yi. Ya miƙe ya bi ta ya same ta a zaune ta haɗa kanta da gwiwa. Ya kai hannu zai dafa ta, ta yi saurin tankwaɓe hannunsa ta ce, "Dan Allah ka rabu da ni saboda na riga na zama banza a wajenka. Kai ko kunya baka ji ba za ka ce in sauka ƙasa? Kowa ya gani ya san wannan wulaƙanci ne. Ni kawai ka sallame ni in yi gaba tun kan amaryar taka ta zo. Kenan in ta zo kuma wulaƙancin sai ya fi haka." Ya ce, "Kina da hankali za ki ce za ki rabu da ni, ba kya tunanin yara?" Ta ce, "Yara Allah ya raya su ko ina suke, ai za ka samu mai riƙe maka tun da aure za ka yi." Ya miƙa mata kuɗin ya ce, "To ga kuɗin ki karɓa, zan fita, idan na dawo zan zauna mu tattauna sosai." Ta yi saurin kawar da hannunta ta ce, "Ai na faɗa maka ba na so, ni babu abin da zan yi da su. Ko ka ajiye ma ba zan ɗauka ba." Ya ce, "Kai Samiha, ban san yadda aka yi kika koyi tirjiya ba." Ta ce, "A inda ka je ka koyo sabon hali a nan na koyo." Ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Ya sa kai ya bar mata ɗakin. Zuciyarta ta riga ta ƙuna, kukan ma ta kasa. Bata taɓa zaton rayuwa za ta canza mata haka ba. Gani take kamar ita kaɗai ce a cikin rayuwar ƙunci. Ta yi kwafa, lallai ta yarda da 'yan iya magana. Lallai ta yarda da 'yan iya magana da suke cewa namiji ba shi da tabbas, yanzu ga zahiri tana gani. Idan an faɗa mata gani take yi kamar almara. Ta kai hannu ta ɗauki wayar ta ta kira lambar Yaya Alawiya ta fara ringing, wata zuciya ta ce in ma kin faɗa mata haƙuri za ta baki. Gwara ma ki tsaya ki ƙwaci ‘yancinki. Ta yi saurin katse wayar. Ta danna wayar Ruƙayya ƙawarta, rabonta ta neme ta a waya har ta manta. "Hello?" Aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren, ta amsa game da faɗin, "Kaga sarauniya a gidan Adam. Yaya yara da mai gidan?" Samiya ta ce, "Yara suna nan ƙalau, kwana biyu kun yi wuyar gani." Ruƙayya ta ce, "Wallahi karatu ne ya ɓoye ni, gashi mun kusa fara jarabawa shi yasa." Samiya ta ce, "Allah ya bada sa'a," ta amsa da amin. Ruƙayya ta ce, "Ina man ɗin naki ne? Kwana biyu na rabu da ganin shi." Samiya ta ce, "Yana nan, aure ma zai yi nan da sati 4." Ruƙayya ta ce, "Imagine, dan Allah da wasa kike? Adam ɗin ne zai ƙara aure? Kar ki faɗa."
Da bakin mala'iku ‘yan amin su amsa. Samiya ta ce, Allah serious, babu zancen wasa, da gaske nake, saura sati 4. Rukayya ta ce, a ina ya samo matar? Ta ce, ai a kusa da gidansa abokin shi take. Ta shiga bata labari. Ta shiga bata labarin ya ce ta sako ƙasa. Rukayya ta ce, gaskiya kar ki sako. Duk yadda za a yi ki ce ba za ki sako ba, don wannan wulaƙanci ne na ƙarshe. In yarinyar ta zo ta samu labari za ta raina ki, gwara tun yanzu ki jajirce ki ƙwaci kanki. Sabiha ta ce, ni ma haka na gani, ba zan sauka ba sai dai in zai sallame ni ya sallame ni. Ai sai mutane su yi min dariya, dama kaɗan suke jira. Suka yi sallama ta kashe wayar tare da ƙwarin gwiwa duk abin da zai faru sai dai ya faru. Bayan kwana 3, lamura sun gama yamutsewa a gidan Adam. Samiha sam ta ƙi yadda ta sauko ƙasa, ya gyara mata ɗakin da kafet da labule, tana kallo ana aikin saka sababbi, amma sam ta kafe akan ba za ta koma ba. Haka ɗakin yaran shi ma an gyara shi, duk ba su ishe ta kallo ba. A yammacin wata Juma'a saura kwana 2 a kai kayan lefe, ya je wajen Hajiya don ya kai mata sarƙar gold ɗin da awarwarayen da ta ce ya sayo. Ta karɓa tana dubawa tare da yabawa, ta ce, amma sarƙar nan ta yi kyau. Ya gyara zama ya ce, Hajiya, ai wani abokina ne a camp na bashi ya kawo mu. Ta ce, Allah ya sa alheri. Ya amsa da amin. Ta kalle shi ta ce, yaya matar taka ta sauko ƙasan? Ya ce, Hajiya, ina ganin tunda dai tuntuna a nan take a bar shi kawai ita Zaran ta zauna a ƙasa. Ta kalle shi ta ce, ka gama? Ya yi shiru bai ce komai ba. Ta ci gaba da cewa, wato to ka karkaɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni, dole ne ta sauko don ba gidan ubanta ba ne da za ta ki saukowa. In ma tsoron gaya mata kake, to ni zan zo har gidan in sa ta ta sauko. Sahorami kawai. Ya yi saurin cewa, ki haƙuri Hajiya, ba sai kin zo ba, za ta sauko. Ta ce, ato na baka sati ɗaya zan turo a gani, in ba ta sauko ba zan zo da kaina. Ya ce, shi ke na Hajiya. Daga gidan Hajiya gidan su Zara ya wuce, ya mata flashin da wayarsa, ta fito ta buɗe masa ɗakin yayanta suka zauna. Ta gaishe shi tare da tambayar yara, ya ce suna nan lafiya. Ta ce, dama ina son ganin kan mu ce ta ce wai suna son su ga ɗakin da zan zauna. Ya ɗan yi jim sannan ya ce, ki ɗan bani lokaci, yanzu na ɗan shiga matsala ne. Amma ina ganin nan da ɗan lokaci zan yi setting ɗin komai, zan faɗa musu sanda za su zo. Ta maraice masa ta ce, abban Aisha, wace matsala ka shiga? Ya ce, ba wani abu ba ne mai zafi. Ba wani abu ba ne mai zafi, na faɗa miki. Ta kuma maraicewa ta ce, haba dai, duk abin da ya shafe ka ai ya shafe ni, ka faɗa min ko zan iya baka shawara. Ka san Hausawa sun ce mai shawara aikinsa baya ɓaci. Ya ce, to Zara, amma ai Hausawa sun ce ba shi da sirri ko? Ta ce, haba diya, me za ka ɓoye min? Na zaci babu wani sirri a tsakanina da kai tunda zama za mu zo mu yi. Adam ya ɗan nisa ya ce, ba wani abu ba ne, Hajiya ce ta ce wai Samiha sai ta sauko ƙasa, wai ba za a bar ki a ƙasa ki kaɗai ba. Zara ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, wannan ce matsalar? Ni na zaci wata babbar matsala ce. Ma ni ba dan Hajiyar ta dage ba sai in haƙura in zauna a ƙasan. Ta faɗa cikin kisisi na. Ya ce, ni ma na nuna wa Hajiyar hakan, ta ƙi yadda. Zara ta ce, ita ma Anti Samiyan tun da Hajiya ta ce ta faɗa ba sai ta haƙura ba ta sauko ba, tunda dai ba za a ƙetare umarnin Hajiya ba, dole a yi aiki da shi. Ta ce, ka san wani abu? Ya ce, sai kin faɗa. Ta ce, gaskiya Hajiya dan ina da tsoro. Gaskiya Hajiya, dan ina da tsoro ba zan iya zama a ƙasa ni kaɗai ba. Ita ko Anti Samiya tana da yara kuma ta saba, kaga ba abin da zai tsorata ta. Ta ci gaba da yi masa famfo cikin siyasa tare da nuna masa in ita ce Hajiya ta faɗi magana ba za ta tsallake ta ba. Nan da nan zuciyarsa ta fara ba masa dole ne Samiya ta sako ƙasa ko ta wani hali, ya gaji da tsiyarta. Ga yarinya ma ƙarama ta fi ta kaifin hankali da tunani. Zara ta ɗan yi tafi da hannunta, ya yi firgigit kamar ya tashi daga bacci. Ta ce, wani gari ka tafi ne? Ya ce, birnin masoya. Ta ce, to ba gani a gaban ka ba, ko kana tsoron antina ne? Amma ni gani nake bai kamata ka ƙi bin umarnin Hajiya ba, tunda ta hanyar ta ne za ka samu shiga aljanna. Ya ce, babu wata matsala, yadda ta ce haka za a yi. Wani daɗi ya cika zuciya Zahra ganin ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Safiyar Asabar, ƙarfe 10 na safe, falon babu kowa, an gyara shi tsaf, ƙamshin turaren wuta ne yake tashi. Gidan ya tsit, alamun yara sun tafi makarantar Islamiyya. Adam ya fito daga ɗakinsa sanye da t-shirt dark blue, haka wandon jikinsa jeans ne light blue, fuskarsa cike da annuri. Idan ba an faɗa maka yana da aure har da yara ba, ba za ka yi tsammanin saurayi ne ɗan shekara 28 ba. Kai tsaye ɗakin Samiya ya nufa, tana zaune bisa sallaya, alamun ta yi da sallar walaha. Ta daga kai ta kalle sannan ta kauda kanta ta ci gaba da jan carbin da ke hannunta.
Ya nemi gefen gadonta ya zauna yana duba wani littafi da ke ajiye a kan side bed. Samiha ta shafa addu'a, sannan ta miƙe ta naɗe sallaya, ta zare hijab ɗin da ke kanta. Sanye take da doguwar riga brown color, fuskarta ta yi fes, idanunta babu kwalli sai wet lips da ta saka a leɓenta. Ta zauna akan dressing mirror, fuskarta babu yabo babu fallasa. Adam ya zuba mata ido yana kallon ta ido cikin ido. Ta saurin sauke nata idanun a ƙasa saboda ba za ta iya jure kallon shi ido cikin ido ba. Ta yi saurin kawar da shaiɗan daga zuciyarta da ke neman ingiza ta, ta ce masa ba tare da ta kalli sashin da yake ba, "Ina kwana?" Ya amsa mata da lafiya lau. Ya ƙara da "Yaya kika kwana?" Ta shiru ba tare da ta bashi amsa ba, shi ma bai damu da jin amsar ta ba. Ya ci gaba da cewa, "Ki kawo min breakfast ɗina nan. Akwai maganar da Shi ma bai damu da jin amsar ta ba, ya ci gaba da cewa, "Ki kawo min breakfast ɗina nan, akwai maganar da nake so mu tattauna." Ta miƙe ta fita ta haɗa masa kayan breakfast ta kawo masa. Ta haɗa masa custard ya sha madara. Ya sha madara, sannan ta zuba masa dankali a plate ta miƙa masa. Gabansa ya ɗauki kofin ya fara kurɓar custard ɗin. Ya ce, "Na gode, amma ke ba za ki ci ba?" Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ci gaba da cin abincinsa sosai, ita kuma tana zaune tana saƙe-saƙen zuci. Adam ya kammala cin abincinsa, rabon da ya ci abinci haka har ya manta. Ya miƙa hannunsa ya ɗauko tissue ya goge hannunsa ya hamdala ga Allah. Samiha ta miƙe ta kwashe kayan ta sauka da su, sannan ta dawo ta zauna. Adam ya ce, "Samiha, magana nake so mu yi, ki dawo nan ki zauna, ina buƙatar hankalinki." Ta miƙe ba tare da ta yi magana ba ta zauna nesa da shi kaɗan ta zauna tana kallon 'yan yatsun hannunta. Ya yi gyaran murya ya ce, "Samiha, ba wani abu ba ne illa maganar da muka yi da ke a baya. Ban san ki da turjiya ba. Ina so ki kwashe kayanki ki koma ƙasa daga yau zuwa gobe. Ba dan in tozarta ki ba, sai dan ina so ki bi umarni na, sannan ki yi min list ɗin duk abin da kike buƙata har yara, lokaci yana kuma ƙurewa. Ta ɗaga kai ta kalle shi, ta ga fuskarsa babu alamun wata damuwa a zuci. Babu alamun damuwa a zuciyarta. Zuciyarta ta shiga suya da tuƙuƙi kamar za ta yi aman zuciyarta, ta ce masa, "Amma na riga na yi maka magana tun wancan karan. Babu inda zani sai dai in bar maka gidanka." Ya ce cikin ɗaga murya, "Ke me yasa ba a faɗa miki magana ki ɗauka? Ni zan faɗa abu ki ce ba za ki ba, waye sama da wani a cikinmu? Duk kin canza halayyarki, gidanki ne ko nawa?" Ta ce masa, "Gidanka ne ba nawa ba." Ya ce, "To in dai gidana ne ba naki ba, daga yau zuwa gobe ki yi shirin komawa ƙasa. In kuma ba haka ba ranki ne zai ɓaci." Ya miƙe ya fita daga ɗakin a fusace, ta bi shi da kallo, ta dawo da kanta cikin ɗakin, idonta ya sauka akan wani hoton su ita da shi. Tana zaune yaran kwaɓa da kanshi daidai kanta suna dariya. Hoton ya yi bala'in kyau, sun ɗauki hoton lokacin da ba su fi wata 3 da aure ba. Amma yau gashi ta zama ita ce abar wulaƙantawar shi. Bata taɓa tunanin Adam zai yi mata haka ba akan wata ‘ya mace. Shukura ce ta katse mata tunaninta daidai lokacin da ta dafa uwarta ta ce, "Momi, mun dawo." Ta ɗaga kai ta kalle ta ce, "Koma ki yi sallama, ban hana ki shigo min ɗaki babu sallama ba." Yarinyar ta koma ta sake yin sallama, ta amsa mata ta ce, "Yauwa Shukura, ko ke fa, ko ma bana gidan nan kar ki kuma shiga waje ba tare da sallama ba." Ta ce, "To momi, ba zan kuma ba." Samiha ta ce, "Ina ‘yan uwanki?" Ta ce, "Suna falo wajen daɗi, ni ma bara na je in biya wa daɗi karatu na ya ji." Ta fita da gudu ba tare da ta saurari uwar ba. Samiha ta bi ta da kallon tausayin yarinyar ya kama ta ganin yadda take zumuɗin zuwa gurin daɗi, yayin da shi kuma sam baya tunanin rayuwarsu, yana neman ruguje ta. Ta kawo wata sassanyar ajiyar zuciya, tabbas barin ta gidan nan ya zo. In har Adam ya takura sai ta bar masa sama, ta koma ƙasa, ta gwammace ta bar masa gidan gabaki ɗaya da ta ga wannan wulaƙancin. Lahadi, ƙarfe 12 na rana, Samiha na kicin tana haɗa abincin rana, yaranta suna harabar gidan suna wasan su. Kasancewar babu makaranta, mai gidan kuwa tun wajen 11 ya fitarsa. Hakan bai dame ta ba, rabon da ta sa shi a idonta tun jiya da ya shigo ɗakin da ko abincin da ta ajiye masa bai ci ba. Tunaninta ya koma kan wa'adin da ya bata na yau. Ta koma ƙasa ko ranta ya ɓaci, ta yi tsaki ta shirya wa kowanne irin ɓacin ta shirya wa kowane ne ma irin ɓacin ran da zai gani. Ta kammala abincin ta zuba wa yaran jollof ce ta shinkafa da wake, ta sha busasshen kifi da alayyahu.
Ta kwala wa Aisha kira ta shigo kicin ɗin da sauri, "Mommy, Mommy gani." Ta ce, "Kirawo ‘'yan uwanki ku wanke hannayenku. Wasan ya isa haka, ku zo ku ci abinci." Suka shigo ga baki ɗaya ta zuba musu suna ci har da ita. Yaran na son su gansu suna cin abinci tare da ita. Sun fi sakewa su ci sosai. Suna kammalawa ta saka su suka yi sallah 2:30. 2:30 daidai suka shirya cikin uniform ɗin Islamiyya suka tafi. Bayan fitarsu ta kinsa ko ina na gidan, ta sake yin wanka ta shirya cikin high target riga da skirt ne fitted. Ɗinkunanta kenan na zaman gida, ta yi kyau sosai. Ganin babu abin da za ta yi ta shiga gyara wa yaran kayan wankinsu. Tana shirya musu cikin wardrobe. Ƙarfe 4 daidai ta ji shigowar mai gidanta, ƙarasa zuba kayan ta yi sannan ta nufi ɗakin da don ba da fararin sallar la'asar. Ta yi da sallah kenan tana zaune akan sallaya tana jan carbi Adam ya shigo ɗakin. Ya zauna a gefen dressing mirror. Samiha ta ɗago ta kalle shi, fuskar shi ta sha kunu babu fara'a, ta kawo da kanta gaban ta ya fara dukan uku uku. Ya fi minti 5 a zaune bai yi magana ba, can ya nisa ya ce, "Samiha." Ta shiru bata amsa ba. Gabanta bai daina faɗuwa ba, da wahala kaji ya kira sunanta sai idan babban dalili. Ya gyara murya ya ce, "Magana nake kina ji na kin yi shiru. Wane dalili ne yasa na baki umarni amma kin yi biris da ni? Wato ban isa in faɗa miki ki ji ba? Ko ba da ke nake magana ba?" Ta dage ta ce in Ta dake ta ce, "Ai na faɗa maka tun farko babu inda zani. Babu inda zani. In dai ka sa na bar ɗaki na to kuwa zan bar maka gidanka ne." Ya ce, "Haka kika yi miki?" Ta yi shiru bata ba shi amsa ba. Ya ce, "Shikenan, kar ki ga laifina, ki zargi kanki." Ya fice daga ɗakin. Ta daɗe a zaune tana tunanin mafita, tun dai ta miƙe ta ƙara shirya kayanta a akwati tana jiran abin da zai biyo baya. Aka kira sallar magariba, ta miƙe ta ba da farli ta zauna tana wasuwasi. Ya shigo ɗakin ya ce mata, "Ki shirya, ina jiran ki, za mu je gida." Ya saka kai ya fice. Jikinta duk ya sanyi, da ƙyar ta iya nemo after dress ɗinta ta ɗora a kan kayan da ke jikinta. Ta fito ta same shi a zaune a cikin mota, yaran na gidan baya a zaune. Ita sam ta manta da yara sai yanzu da ta gansu ta buɗe gidan gaba ta shiga. Ya figi motar sosai ya nufi hanyar gidansu. Yaran na ta surutunsu, ita kuwa ta kifa kanta, shi ma tuƙi yake bai damu da ita ba. A haka ya kawo ƙofar gidansu, ta ɗaga kanta ta kalli ƙofar gidan babu kowa. Adam ya ɗago kansa ya ce, "Gashi nan na kawo ki gida, in kin sake shawara kya neme ni." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.